Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mijin Ƙanwata, kashi na 4, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kamar allon majigi haka Suleiman ke kallon sa kafin ya ce, na sani Saifullahi, na san hakan za ta faru. Amma ina mafita? Suleiman ne ya tare shi da sauri yana faɗin, babu mafita. Ba zan iya auren Laila ba wallahi, ban taɓa kallon ta da wani matsayi ba. Face ƙanwata kamar su Sadiya haka nake kallon ta. Saifullahi ne ya ce, aurenta shine mafitarka. Hajiya ba za ta tsaya ba, kuma ina ganin a wannan gaɓar ko Abba da mai martaba ba za su iya tsaida ta ba. Suleiman ne ya tallafe kumatunsa yana faɗin, tabbas, domin mai martaba ya faɗa min zuwa na na ƙarshe wajensa. Na lallaba Hajiya sun kare mata laifi a karo na biyu. Na tabbata wannan karan ko su ba za su bijire ma buƙatar ta ba. Saifullah ya ce, ni ma na yi tunanin haka, sai dai akwai hanya guda ɗaya da za ta kuɓutar da kai. Da saurin Suleiman ya ce, faɗa min ita Saifullahi. Ka san ni, ka san tsari na, wallahi ba zan iya zama da mace fiye da ɗaya ba. Tun bayan rasuwar Nuri na fidda rai da aure. Sanin ka ne ni ma fa su mai martaba ba shawara da ni suka yi ba wajen aura min yarinyar nan. Inda sun faɗa min nan take zan gaya musu ba mu dace da juna ba. Ba ɗaya suke da Nurita ba, halayyarsu ba ɗaya ba ce. Ta kowane ɓangare suna da bambanci. Na san idan baka manta ba, yarinyar nan da na bawa kusan shekaru 4 a duniya, da kunnanka da kunne na ranar da Sinara ta cika kwana 40 aka ɗaura mana aure. Abba ya matsa mu shiga mu gaida inna. Mun ji sanda take faɗan ta ya kaddara za ta kai ta auren wanda take gobe shekaru da shi. Take kallon sa matsayin ƙaninta. Wai ni ne yarinyar nan dan san girmanta za ta kalla ta ce ƙaninta. Ya ƙarasa faɗa yana nuna kansa a cikin ɓacin rai. Saifullahi ne yake kwantar da hankalinka, tunda mun san tana son girma mu bar ta da girman kanta. Ka zauna a ƙanin nata mu samo mafita. Ka daidaita da matarka Suleiman. Ƙila faruwa haka ya rufe damar da Hajiya za ta samu a yanzu wajen tusa maka auren Laila. Wani irin kallon kama renon wayo Suleiman ke mai kafin ya ce, ni in zama ƙaninta, ban san tana shan ƙwaya ba sai yau Saifu. Saifullahi ne ya ce, tare muke sha, kai baka san abun arziki ba. Ƙanƙantar za ta makale maka ne? Kai da in kuka haɗa kanku da girman nata da komai za ka lankwasa ta, ta koma ƙasanka sai yadda ka yi da ita. Namiji ne fa, kai duk girman kanta tana da zatin ka ne? Ta isa ta da namiji? Duk kamewarta ai mutum ce, tana da ƙwayoyin halitta wanda ya dace ta zauna da namiji a tare da ita. Tsaki Suleiman ya saki kafin ya ce, ni da ita, ko ka manta yayar matata ce Sunaira. Saifullahi ya ce, na sani. Suleiman ya ce, kuma kake faɗin na je na nuna mata girma na. Hala ce maka akai ni yanzu ma ina da wata buƙata ta mace. Tun bayan rasuwar Nuri komai ya tsaya min kamar ta tafi da duka kuzari na ne. Saifullahi ne ya dariya yana faɗin, yanzu Sunaira ta shuɗe a rayuwarka Suleiman. Sunaira ita ce kaddararka yanzu. In kana son komai ya daidaita sai ka buɗe zuciyarka da hannayenka ka rungumi kaddararka. Suleiman juyawa kan kujerarsa ta iko yayi ta ci gaba da juyawa da shi. Ba ya son ma ya ƙara jin maganar Saifullahi domin abun ba ma mai yiwuwa ba ne. Yarinyar da ta gama raina shi wai ƙaninta. A gidan ubanta ya zama ƙaninta. Ta sa ma ya kunduma wa baba zagi. Shekaru 4 ya bata amma tana mai kallon ƙasa da ita. Ga ta da girman kai. Sai abin da ta ga dama take yi, ba tun yau ba ya sha jin Nuri tana complain kan taurin kan yayar tata. Tun tana da rai a lokacin. Ta bai baki kawai yake a cikin ransa yana faɗin duk wanda ya aure ta shine za a yi majaje. Ashe ashe a lokacin zanen kaddarar yana haɗe. Gashi yanzu shine a cikin jajen dumu-dumu kuwa. Kafin Saifullahi ya niyyar buɗe baki ya magana, sakatariyar Suleiman Lazifa ta buɗe ƙofar ofis ɗin ta shigo da sallama. Saifullahi kaɗai ya amsa mata. Cikin ladabi ta rankwafa tana faɗin, ranka ya daɗe, Sani direba ne ya zo, yana son ganin ka.
Jin haka ya sa bai jira cewa Saifullahi bai juya yana faɗin, "Ki turo shi." Kai ta jinjina kafin ta fice tana wani taku ɗaya bayan ɗaya. Dukansu da kallo suka bi ta. Saifullahi ne ya ɗaga mai gida yana faɗin, "Ga wata fa, in Laila ba maka ba sai ka raka da sakatariyarka. Dan na san ka daɗe da fahimtar tana son ka." Suleiman ne ya tattare fuskarsa kamar ya ga kashi kafin ya ce, "Jira nake ta kasa haƙura ta furta sai na kore ta kawai." Ya faɗa yana bubbuga kafarsa saman tattausan kafet ɗin da ke ofis ɗin. Dariya Saifullahi ya daidai lokacin da Sani amintaccen direban Suleiman ya shigo. Matashi ne mai jini a jika. Dukawa yana gaishe su, Saifullahi ne kaɗai ya amsa. Banda Suleiman da ya katse shi da faɗin, "Ina su Wasim ɗin? Ina fatan ka kai su gida. Ka damƙa su hannun magajiya." Ya faɗa yana duba agogon hannunsa ganin Allah asar ta kusa. Sani cikin sun kai da kai ya ce, "Yalla bai, ko da na je na iske antinsu ta zo ɗaukan su. Na yi ta bari na kai su gida ta ƙi yarda. Daga ƙarshe ita ta bani umarnin dawowa kamfani. Ita kuma ta ɗauke su suka wuce gida." Tun da ya fara magana Suleiman ke kallon sa yana jin ɓacin ransa na ƙaruwa. Cikin ɗan sautin murya ya ce, "A ina ta ɗauke su, Sani?" Cikin inda inda ya ce, "A daidaita, ranka ya daɗe." Miƙe waye a fusace yana buga teburin gabansa da ƙarfi sai da wasu fayil suka zube a ƙasa. Lokaci ɗaya cikin harguwa yake faɗin, "Wani irin iskanci ne wannan, Sani? Ya kamata a riƙa yawo da 'ya'yana a cikin adaidaita duk tarin arziki na da na mallaka? Kana sane ba iya wannan ma'aikatan ba, ina da kamfanin sarrafa madara da yogurt da fura da na gina shi da gumina. A ce duk tarin arzikin nan na 'ya'yana suna yawo a cikin adaidaita? Sani, kana ganin kamun adalci kenan?" Ya ƙarasa faɗa cikin bayyana ɓacin ransa. Sani cikin rawar jiki ya ce, "Wallahi yallaɓai, na yi da ita ta shiga na ƙarasa na kai su gida, amma ta ƙi yarda, ta ce na dawo kamfani kana buƙata ta, ita za ta ƙarasa da su." Suleiman ne ya watsa mai wani kallo yana faɗin, "Wato ita ce mai baka umarni ko? Ita ta ɗauke ka aiki ne, Sani, ko ni ne na aike ka? Ko ni ne na ɗauke ka? Tambayar ka nake, ita ke biyan ka albashinka duk wata ko ni? Sani da kansa ke ƙasa cikin rawar jiki ganin mai gidan nasa cikin ɓacin rai ya ce, "Ai mun afuwa, ranka ya daɗe. Na ga antinsu ce kuma Hajiya fa matar ka ce. Dalla yi mun shiru. Kana wani magana Hajiya, kana wani magana anti. Dalla bar gabana kafin raina ya ɓaci in zage ka wallahi. Har kai zaka faɗa min matata ce? Ka fi ni sanin hakan ne?" Ya faɗa cikin harguwa yana ƙoƙarin baro inda yake zuwa gaban Sani. Da sauri Saifullahi ya miƙe ya kalli Sani da ke durƙushe yana faɗin, "Allah ya wuci zuciyar karanka ya daɗe, yalla baya ya haƙuri." Haƙurin da yake ba ta ji yake kamar ya mangare shi. A ranar sa kaɗai yake yi, ganin haka ya sa Saifullahi kallon sa yana faɗin, "Sani, tashi ka je abunka. Je ka jira shi a waje, wannan fushin ba naka ba ne." Da hanzari Sani ya miƙe ya fice yana sauke numfashi. Da oga Saifullahi ya ƙwace sa. Da yau mai gidan nasa ya zazzaga mai na zazzagawa, kila ma har da duka. Yana fita Saifullahi ya jiyo kan Suleiman da ke faman kokawa da ɓacin ransa. Yana faɗin, "Ina ruwan Sani da zaka rufe shi da faɗa? Umarni ta bashi kuma ya bi. In kana son gaskiya, kamar yadda zaka ba mu Sani umarni ya bi, haka ita ma za ta bashi. Kuma baka ji me ya ce ba? Antinsu ce fa, kai ma inda ka raya antinka ce." Ya faɗa yana danne dariyarsa. Suleiman ne ya jiyo yana kallon sa a ransa yana daidaita manyan a shariyar da zai shimfiɗa masa Saifullahi. Saifullahi da ya fahimci haka sai ya ɗaga hannu yana faɗin, "Ni fa ka daina kallo na haka. Ka tattara wannan fushin naka ka bari in ka koma gida antinka na can tana jiran ka." Suleiman bai ce komai bai wuce zai shiga banɗakin da ke ofis ɗin. Saifullahi na dariya ce, "Yauwa Karji, dan Allah ka siyi a daidaita tunda na ga antin taka ta fi ƙwarewa a sha'awarta, sai ka ɗaukar mata direba, shikenan babu damuwa fa a ciki." Suleiman kamar ba zai tsaya ba sai kuma ya dakata ya jiyo fuskar na ɗaure yana kallon Saifullahi. Kafin ya ce, "Baka fahimta ba, ai ni ‘'ya'yana na damu da su ba ita ba.
Ba a daidaita ba ko bayan a kori kura awakai za ta shiga ko a kular ɗan mutanen Kargi, ni bai dame ni ba. Da aka ya tura ƙofar banɗakin ya shiga ya banko ta da ƙarfi, ya bar Saifullahi da dariya. Shi ma fitewar ya zuwa nashi ofis ɗin, yana faman tunanin yaushe ne kargin nasa zai daina guje makaddararsa daga shi har sinima ɗin. Yana ji a jikinsa ƙaddarar da ta haɗa su mai ƙarfi ce da ba za ta raba su cikin sauƙi ba. Ƙarfe 7 ne na dare ta fito daga katon harabar gidan, tana kiciniyar saka dogon hijabin da take sanyawa, tana rufe jikinta an za ta tafi wajen aiki. Ta makara, kamata ya tun 6 tana asibiti, amma rigima Wafiya ya sa bata samu damar tafiya kan lokaci ba. Yau Wafiyan tana jin rigima ne tunda ta ɗauko su daga makaranta suka dawo gidan, ta musu wanka, ta ba su abinci. Wasu yana ta wasansa, bayan ya gama ta kunna musu katun suna kallo. Banda Wafiya da take barinta ko nan da ta in toilet za ta shiga tana biye da ita, in kuma ta ce za ta ajiye ta sai ta fara kuka. Ta taba jikinta, babu alamun rashin lafiya. Ta san rigimar ta ce yau ta tashi. Yau ɗin anti take da ita sosai, haka ta nanike mata. Yarinya ce a shekaru 4, duk inda ta saka kafa tana riƙe da ita, tana kiran sunanta anti. Wasan shi ya fi ta wayo domin shekararsa 5 da wani abu, shi yasa bai cika rigima ba. Tun da ta dawo suna ɗakin ta bata fito ba, abinci ma magajiya ce ta biyo su da shi. Kuma har lokacin bata huta ba, tana wahala kan yaran. Ko kayan makarantarsu da ta wanke a kamfanin tsakar gidan. Wasu yaƙin yarda ta yi, magajiya ta riƙe ta. Tare suka yi wankin, duk ta jika jikinta, sai da ta gama ta ɗauke ta suka yi ɗakinta. Tana ganin sabuwar mai aikin da aka kawo daga Kargi Samira tana leƙen su. Bata bi ta kanta ba, dama ita tun zuwan Samira bata yarda da ita ba. Ta san akwai manufar zuwanta. Bata taba bi ta kanta ba, tana jira wata rana ta shigo gonarta ne ta gane ba ta da wayo. Allah ya taimake ta, bayan ta mata wanka ta bata madararta sai ta samu ta bacci. Ita ma wankan ta ya gurguje ganin ta makara. Ta gama shirya kenan wasu ya kawo mata tarkacen homework ɗinsa na makaranta. Ba za ta iya ture aikin yayan nata ba, yasa ta zauna ta koya mai. Tare suka yi aikin, ba su bar ta ta fita ba sai da ta kira magajiya ta ɗauke hankalin Wasim. Sannan ta fice jaka a hannu, hijabi ma haka. Ko sallar magariba ba ta ba, ta bari sai ta isa asibitin sai ta yi a can. Tunaninta na yadda za ta samu abun hawa a wannan daren. Tana fitowa da Samira ta fara cin karo kamar wacce ke gadin lokacin fitarta. Tana kuma ganin ta ta koma cikin ɗakin da aka sauke ta tun zuwanta. Sunawa ce ta taɓe baki, bata damu ba, ta fice zuwa harabar gidan. Sai ta gama daidaita kanta ta ƙarasa suka gaisa da mai gadi, ya buɗe mata ƙaramar ƙofa. Ta fice yana mata fatan dawowa lafiya. Lokaci ɗaya yana mamakin ta. Duk tarin motocin harabar gidan tun da yake da ita, tun kawo ta gidan a matsayin matar yallaɓai, bai taɓa ganin ta a mota ba, sai dai a daidaita. Gaskiya hakan ba dacewa ba ne, tun da yallaɓai yana da shi. Hakan kamar ɓata sunan asalin shi ne da nasabar shi. Sauri take zabgawa ganin unguwar sai dama haka take ba jama'a, sai wurga manyan motoci na alfarma. Ba ma daidaita balle ta samu ta hau. In ma ta samu da wuri to ta makara. Tafiya take ya je nisa, gajiya ce ta dakata tana kallon siririn agogon hannunta. 7:20 har ta wuce. Kanta ta dafe tana tunanin mafita domin ta makara yau bata je wajen aiki ba, kuma bata san wani lokacin za ta ba kafin ta samu abin hawa. Yana gaban motar yau bai shiga baya ba. Ransa ne a ɓace yasa kwata-kwata baya cikin nutsuwarsa. Wayarsa yake taɓa, hankalinsa baya saman hanya. Sani kuma na faman tukinsa a cikin ƙwarewa. Sun kwareo kwanan layin ƙayataccen gidan nashi ya ɗauko kansa yana faɗin: "Sani, wai ba mai a motar nan ne da take tafiya sannu-sannu? Mintin mu nawa da baro kamfani har yanzu ba mu kawo gida ba."
Ya faɗa daidai lokacin da idanuwansa cikin hasken lantarkin da ya zagaye ko'ina na gidajen da ke wajen ya hasko mai fuskarta. Tana tsaye gefen titi tana gyara zaman jakarta. Tana kuma kallon titi sosai kamar tana jiran wani abun. Wani takaici da malolan abu ne ya taso mai ya rufe shi. Dama yana cikin ɓacin rai, sai ta ƙara mai har bai san da Sani ke faman bashi haƙuri ba. Bakin cikinsa ɗaya sai an danganta shi da ita. In banda salancin mutunci, mene wannan yarinyar take mai? Ba ƙaramin zubar mai da mutunci yake ba, ya gama lura da ita tsaf. Ɗauke kansa ya kamar bai ganta ba har sau gota shi. Sani ne ya ganta sai ya ɗan rage gudun motar yana faɗin, "Yallaɓai, kamar fajiya na gani tsaye bakin titi." Wani kallo Suleiman ya sakar mai da ya sa ya take motar ba shiri. Wanza ne ya zuba, mai gadi ya taso ya buɗe gyaɗin suka kutsa kai ciki. Mota ce ƙirar formatin suka tsaya, ko jira bai ya buɗe mai bai buɗe da kansa ya fito daga ciki. Ko kafin mai gadi ya ƙaraso yana gaishe shi, ya riga ya buɗe gidan baya da ko ƙaramar jakar briefcase ɗinsa da madarar yogurt na kamfaninsa a leda. Ɗazu kafin ya baro kamfanin ya ma Habibu ya manajansa mai kula da kamfanin. Ya ce a kawo mai madara da fura guda biyu ofis ɗinsa. Ya ba mu Saifullahi ɗaya domin duk kwanan duniya baya kwanciya in bai sha madarar nan ko fura da nono ba. Sama sama yake amsa gaisuwar ta Awwali mai gadinsa kafin ya fara tako zuwa ƙofar da za ta sada shi da babban falon gidan nashi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.